Yanzu ba jama'iyya ake ba, mutum ake yi. Duk wani mutum wanda aka san yana da kyakkyawan niyya, to insha Allah jama'iyya, ni ban taba PDP bayan ba wannan karan ba. Wanda nake a duniya, amma saboda ina ganin wanda yake cikin ta, to ina so su ƙwarai da gaske, kuma ina kyautata tsammani matsalolin mu na Zamfara a samu sauƙi daga gare shi. Sauran kuma sanatoci wannan sun shahi yari, wa'annan ba za mu so su faɗi ba. Ga su nan can ma Ƙauran Namoda garin mu akwai Sahabi Abu, shi ma yana so da yadda Allah ya kai. Saboda haka duk irin wannan abubuwa dai, mu dai abin da muke so. In ga maka gaskiya Allah.
Na'am.
Na rance da Allah na san waɗannan mutane fiye da yadda ka san su. Duk waɗannan wannan da kaga an yi wannan bukka, an yi ruwa-ruwa, na rance da Allah ba da gaske suke yi ba. Inda da gaske suke da shehi da yarima da irin waɗannan suna son Matawalle ya ci zaɓe, wallahi sai ya ci zaɓe. Ka gane? Amma a irin hankali irin na zama da su da yadda na san su. Na farko dai kaga ba yadda za a tashi tafiyar nan babu su, dole su tafi.
Na'am.
Kuma babu yadda za a yi a ce masu ya aka yi ba ya ta nan da su ba, sun yi ƙarin wannan. To amma ana iya kai doki ruwa ya sha ruwa ya ƙi shan ruwa, amma da ya je gulbi din. Mu mun san siyasa kuma muna da hankali kuma mun san me muke yi. Matawalle ya samu matsala da wayannan mutane ne na dama. Kuma ni na san abin da yake tafiya, saboda haka.
Muka ba da sanarwa cewa insha Allahu za mu tattauna tare da wani masoyin Dr. Dauda Lawal Dare, wanda takanas ta Kano ya taso kuma ya ziyarci wannan kafa ta yada labarai ta zamani, ma'ana kafafen social media kenan, ta kafa ce ta Bahasan TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara. Muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka.
Barka mu yanzu, alhamdulillah, alhamdulillah. Assalamu alaikum.
To, kamar yadda muka faɗa muku dai, insha Allah za mu tattauna tare da shi akan abin da ya shafi siyasa, siyasar jihar Zamfara da kuma ɗan takarar jam'iyyar PDP, His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare. Da farko, ranka yadda muna son ka bayyana mana sunanka don masu kallon mu da sauraron mu su san da wa muke tattaunawa a halin yanzu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu ala nabiyyu karim. Ya Allah ka zaɓa mana mafi alhairi. Suna na Malam Sani Dala Kano, maji daɗin Ƙaura Namoda.
Masha Allah.
Abin nan ina Kano, unguwar Dala. Dalili na neman wannan maganganu game da wannan al'amari, siyasa ta zo lokacin da za mu iya sa baki a ciki mu faɗi iya abin da kamata mu faɗa, wanda Allah so mu faɗa, Allah so mu faɗa alhairi.
Na'am. To, kasancewa yanzu muna kakar siyasa, muna iya cewa yanzu ƙasa da kwana 3 za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa, da bisani bayan sati 1 zuwa 2 kuma a gudanar da gwamna. Yanzu za mu yi magana ne akan abin da ya shafi ɗan takarar jam'iyyar PDP. Me ya baka sha'awa na goyon baya ko kuma na nuna sha'awa da cewa a zaɓi Dr. Dauda Lawal Dare, wanda duk da yake a halin yanzu baka jihar Zamfara, kana a jihar Kano, amma duk da haka kuma kan nuna goyon bayan ka 100%? Me ya baka sha'awa akan wannan tafiya?
To, alhamdulillah, abin da bani sha'awa lokaci ne na canje-canje, canji muke da buƙata. Kamar yadda ka sani, guguwar canji ta taɓa kaɗawa a garin na Najeriya, a ƙasar Najeriya, kuma aka zaɓi abin da aka zaɓa. To shine yanzu canje-canjen muke so. Abin da muke so, Dauda Lawal Dare muna da buƙatar irin su, saboda mutane ne waɗanda ba su taɓa riƙe gwamnati kuma ba su da buƙatar cin kuɗin talaka. Illa abin da suke da shi, suna da tasu dama wadda Allah ya ba su, wadda za su iya yin komai ko da gwamnati ko babu, suna da yadda za su yi su ma gwamnatin Zamfara asiri tasu in Allah ya yi.
To, kana ganin kasancewa shi Dr. Dauda Lawal Dare wannan shine karo na biyu zan ce da ya fito takara? Kana ganin yana da quality ko kuma capacity ko kuma irin nasaba ko kuma irin ƙarfin shi wanda zai iya tunkarar wannan cin zaɓe a 2023?
To, al'amari don na Allah ne, kuma Allah shi yake da shi. Irin waɗannan mutane, kamar yadda na faɗa ma, irin kallon da na yi.
Ba saboda ita gwamnatin da take kai, abin da ya kamata ta yi ta ci zaɓen ba shi ta yi ba. Duk mutumin da yake yau ko kana bacci kawai aka tashi ka aka ce ga sadaka ta kujerar gwamna, to ya kamata in aka sami irin wannan damar, to bai kamata kowane irin mutum ya zo ka kore shi ba, ko kuma ka rufe ƙofa sai ka ga dama ka saurari wani. Ba a yin wannan. To irin wannan abubuwa za su iya sa shi kan Dauda yana da 'yan matsala ta rashin sanin yanayin jama'a Zamfara da sanin makamar shi kai na mulkin, shi ne ya matsalar. Saboda haka kuma duk da haka dai muna da kyautata tsammani, insha Allah.
To gashi su 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara suna iya cewa duk wanda bai cikin wayannan mutanen, za mu iya cewa duk wanda ya yi gwamna a jihar Zamfara kusan yana jam'iyyar APC a halin yanzu, in dai ya taɓa gwamna. Haka kuma akwai sanatoci wayanda tsohon sanatoci yanzu duk suna jam'iyyar APC. Mutane da yawa suna iya cewa wannan gungu na jam'iyyar APC to babu mai iya tunkara shi. Ya kake gani idan ka auna skelin Dr. Dauda Lawal Dare da kuma ɗan takarar jam'iyyar PD APC, ma'ana shi Dr. Matawallen Maradun, kana ganin nauyinsu ba sun fi shi ƙarfi ba a siyasance?
Ba wannan ake dubi ba, kamar da na gama lokacin canji ne, guguwar canji ce ta kaɗa, kuma yanzu ba jama'iyya ake ba, mutum ake yi. Duk wani mutum wanda aka san yana da kyakkyawan niyya, to insha Allah jama'iyya, ni ban taɓa PDP bayan ba wannan karan ba wanda nake a duniya, amma saboda ina ganin wanda yake cikin ta, to ina son sa ƙwarai da gaske, kuma ina kyautata tsammani matsalolin mu na Zamfara a samu sauƙi daga gare shi. Sauran kuma sanatoci wannan sun shi hanyar ne, wa'annan ba za mu so su faɗi ba. Ga su nan can ma kawai na wani garin mu akwai sahabi abu, shi ma yana so da yadda Allah ya kai. Saboda haka duk irin wannan abubuwa dai, mu dai abin da muke so in ga maka gaskiya Allah.
Na'am.
Na rance da Allah na san waɗannan mutane fiye da yadda ka san su. Duk waɗannan wannan da kaga an yi wannan bukka, an yi ruwa-ruwa, na rance da Allah ba da gaske suke yi ba. Inda da gaske suke da shehi da yarima da irin waɗannan suna son Matawalle ya ci zaɓe, wallahi sai ya ci zaɓe. Ka gane? Amma a irin hankali irin na zama da su da yadda na san su. Na farko dai kaga ba yadda za a tashi tafiyar nan babu su, dole su tafi.
Na'am.
Kuma babu yadda za a yi a ce masu ya aka yi ba ya ta nan da su ba, sun yi ƙarin wannan. To amma ana iya kai doki ruwa ya sha ruwa ya ƙi shan ruwa, amma dai ya je gulbi din. Mu mun san siyasa kuma muna da hankali kuma mun san me muke yi. Matawalle ya samu matsala da wayannan mutane ne na dama. Kuma ni na san abin da yake tafiya, saboda haka ba wai na ce ba za su yi shi ba, za su yi shi, amma irin yi irin nasu kamar yadda ka san su.
Eh to amma kamar yadda wasu suke auna cewa duk siyasa ana haɗa su tare da jigo, kusan za mu iya cewa wasu na cewa wai Dr. Dauda Lawal Dare bai da structure, ma'ana irin an ka auna wa'anda an zagaye da shi a siyasance sai a ga nauyin su bai kai wayancan nauyin ba. Kuma bayan za a samu nasara kamar yadda wasu masana suke faɗi da kuma wasu ke faɗi cewa ba za a samu nasara a siyasar Najeriya ba tare da ƙara da irin wayannan jigogi ba. Me za ka ce?
To abin da daidai dama ita siyasa inda da ubangida, to ka sani komi girman ka, ubangidan za ka wa wannan bautar. Kuma siyasar Dauda tana da kyau ƙwarai da gaske, dogara ga Allah da annabin Allah ya bashi kujerarsa, ya zama ba wani wanda zai shawa mai kwali a ido sai wanda ya ga damar shawa mai kwali, domin ba mai bugun ƙirji ya ce shi ya tsaye da shi ko ya mai wani taimako a ciki. Dama da taimakonsa na Allah ya tsaya, kuma muna nan, kuma duk shawarar da yake nema za mu iya bashi. Wannan shine gwamnati da tsarkakakkiya wanda ba ta shayin kowa, ba wani wanda zai zo bin ƙirji ya ce ya masa wani abu. Wannan shine abin da ya kamata, kuma yana da kyau haka din, kuma wannan ba za ta hana ya ci zaɓe.
To wane kira za ka yi ga al'ummar jihar Zamfara, kasancewar ga zaɓe yana karasowa na ɗan takarar shugaban ƙasa, da bisani sai kuma a gudanar da na ɗan takarar gwamna da 'yan majalisosan shi?
To abu na farko bari fara da Abu Maru. Abu Maru, ga Dauda, ga Lema, kai da iyalanka. Aliyu ES, ga Dauda Lawal Dare, kai da iyalanka.
Wakala, kai mana minti 30. Akwai Kabiru Ɗan Kande, kai mana minti 30. Duk wani jigo da ka sani, akwai Ibrahim Musa, kai mana PDP ta minti 30. In ka koma Ƙaura nan fada Ama Mama Aisha a wannan fada gaba ɗaya, kai mana da Allah, kai mana Dauda gaba ɗaya. In ka koma Yan Kaba, Daba, Madara da yau su kajiki, Malama, Gidan Dudu, Gidan Zagi da sauran waɗannan wurare, abin da kama Yan Dole, Barkeji, Yan Kaba da sauransu. Don Allah ga Dauda Lawal Dare nan amana. Yan tattaye can Boriki akwai Esfada, Umaru Esfada ya tsaya takarar ɗan majalisa na APC, Allah shi bashi. Wannan ba za mu so su faɗi ba, kamar su Sahabi Yawo sun nuna mutane sun san me suke yi, wannan ba za su so su faɗi ba. Saboda haka abin da shi ma mutum nan da Allah ya sa ana da masu ba shawara da kuma yana ɗaukar shawara, ai babu yadda za a yi mace tana hannun ka wani ya shigo da rana tsaka ya ɓaci ta, kana ji kana gani. Wannan ba zai taɓa yiwa ba. To amma mutane, mutum ne wanda shi yana ganin ya kai matsayin da ba mai iya ba shawara, ko kuma yana ganin shi ma waɗanda suka taimaka ɗin nan su ne kawai. To akwai wani yana gefe wanda bai taimake ka baɗin ba, amma kuma yana iya taimakon da ba wanda ya maka shi sai dai Allah. Wannan shine matsalar, kuma muna fata insha Allah rubuta ka aje. In dai ba kilin bibi na siyasa ba ko makircin siyasa, ni Malam Sani da Kano ina tabbatar maka Dauda Lawan sai ya kai.
To a
Gyaran da za sannan gyaran da za mu yi, shi ma ya rinka ƙoƙari, talakawa na son sa, kuma harkar nan yanzu komi na kuɗi ne. Don Allah dan ɗauko wannan ya ajiye, ɗan ɗan kaɗan watsawa haka, kamar dai yana ɗan kiwon kaji haka, ba abu kiki kaka kawai ka zauna kawai kai ba ilimi ba, wannan haka ba. Yanzu komi keke da keke da ya ɗan rinka sama mutane, domin duk abin da yake faruwa muna sane da shi. Mun ƙoƙarin mu ya kai, saboda shi alheri babu abin da ba zai ba. Kuma ina nan ina ƙoƙarin na gwamnati kafa guda ta gwamnati, wannan kafa hudun saura uku, duk inda na gwamnati waɗannan uku, to na gama da wannan gwamnati. In Allah ya sabo gwamnati za mu kafa. Kawo Aliyu ES yadda Allah yana nan.
To gashi
Yanzu wannan nake hari iri ne a Jan Gebe da sauran ire-iren wayannan. To inda duka kwashe to wayannan gwamnatin, sabon gwamnati in Allah da aka kare da ita.
To gashi kana a jihar Kano, kuma wanda za mu iya cewa a halin yanzu baka Zamfara. To yanzu ya aka yi ka ƙara samun labari ko kuma gamsuwa da Dr. Dauda Lawal Dare, kasancewa baka cikin jihar a halin yanzu?
A ai ba ka sani ba, ni ba ɗan ƙauren nan ne, kuma duk inda nake ina nan, kuma ko da nake ƙauren nan ai ban mutunce ma gidana ba, ban mutunce ma ƴan uwana ba da sauran dangi ba. Akwai wayoyi, akwai zuwan da nake, babu abin da za a nema ƙaura ina da shi ban baya ba, kuma nan awa da nake kuma ƙauyen ma ƴan Kaba, garin ƴan Kaba. Kuma ba abin da ƴan uwana za su nema bai masu ba. Saboda haka babu wani abin da ni da wanda an zaune garin Gusau duk ɗaya ne Zamfara. Duk abin da ake yau in tunani aka yi Zamfara sai ya zo kunne na. Ka ji abin da yake akwai.
To abu na kusa da ƙarshe, wasu suna ganin cewa jam'iyyar da Dr. Dauda Lawal Dare yake takara, wato jam'iyyar PDP, kuma ba taɓa samun nasara ba tun da aka dawo demokuraɗiyya a jihar Zamfara tun daga 99. Ko shi Matawallen ya samu ne ba don koyi ba, don wasu ƙaddarori na kotu. Sun ce jam'iyyar an taro an tsine mata albarka, ma'ana an mata addu'a a birnin Makka, shi yasa jam'iyyar ba taɓa samun nasara ba. Kana ganin shigar shi a wannan jam'iyyar, wannan abu da suke faɗi ba zai tabbata ba?
Ai ba Dauda Lawan ci ne ma albarka ba ko?
Eh.
Ai jama'iyya ce ni ci ne ma albarka ba wai ai ta lokacin da za a iya ci ne mata albarka. To kuma yanzu ai da ba shine Allah yake cewa shi hawa almasauran ne. Shine mai yau Laraba, kuma shine mai gobe Alhamis. Kuma yanzu an dawo ita da ake so, ai kana sakin mace kuma ka koma biko haka za tuba don Allah da Annabi ya hankuri a dawo ko?
Eh, gaskiya ne.
To wannan saboda haka mun tsine mata ba Makka ba, ko a nan Kano na tsine mata kuma ta kama ta, amma yanzu so muke ta amur huɗu kuma ta wannan dai ɓangaren. Don kaga nan Kano ni ba ni yanta ba ita nake ba, nan Kano ina Kwankwasiya daga sama har ƙasa. Nan ma ina so a zaɓi Kwankwasiya ta shugaban ƙasa, amma dai gwamna don Allah.
Ku ba mu Lawal Dare. Kai kuma Lawal Dare, dan Allah dan Allah ka riƙa saurara abin da muke faɗa ma. Saboda ka jiro da ka abin nan baka san shi ba, kuma ka riƙa tuntuɓa mu, muna ga mu mun ka san matsalar Najeriya, da mu ake kwalla komai da ka sani. Yawa.
To da ƙarshe, wani saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfarar Najeriya baki ɗaya?
Babban saƙo na gaba ɗaya, wanga zaɓe da Allah a bi a hankali, a yi shi cikin natsuwa da kwanciyar hankali, duk da ba zai yiwu ba. Dole sai an samu na canja canja. Sannan babban roƙonmu, duk abin da mun ka zaɓa, ya rabi Allah ka sa a ba mu abin da mun ka zaɓa. Wannan shi ne matsalar ta Najeriya. Duk da shi dattijo ya riga ya kauce, ba za mu zarge shi da wannan ala ko da can baya ciki. To yanzu kowa shafa mana kwalli, mu ko wallahi sai mun shafa mai bula in Allah ya yarda mun shirya shi yi muka ta kowace fuska.
To Alhaji, muna godiya.
Ina da Kano a babu abin da muka zama tsakani ga Allah, a zauna lahiya. Wannan shine.
To muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka bamu, wanda ka anshi goron gayyatar mu na tattaunawa tare da wannan gidan TV. Kuma insha Allah sakonka zai isa a duk inda kai mutum yake a faɗin duniya, ba ma Zamfara ba, ba Najeriya baki ɗaya ba. Muna godiya.
Masha Allah, to ni a godiya.
To wassalam.
Dini Allah ya saka da alheri.
To wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.